Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwana maza da mata, ina yi muku barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka zuwa na shafi na wani YouTube channel mai suna Isaac Tech TV. A bidiyon mu ne za mu yi bayani, ko kuma in ce za mu nuna muku wasu sirrika masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ku sani akan Facebook. Domin kallon wannan sirrikan, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta a ƙarshe. Kafin nan, muna masu neman alfarma da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, domin hakan ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Yan uwana maza da mata, yana yi makuwa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka bayani a bidiyon mu ne, za mu bayani ne akan wasu muhimman abubuwa da ya kamata ku sani akan shafin Facebook. Abu na farko da nake so ku fahimta a nan shine, misali, bayan na shiga cikin Facebook ɗina kamar haka, zan ɗan jira ya buɗe mini. To, kamar kuke gani, bayan Facebook ɗina ya buɗe mini, kai tsaye za ku ga ya nuna mana ɓangaren labarai da dai sauransu. To, abu na farko da nake so ku fahimta, ko in ce abin da ya kamata ku sani ku dinga amfani da shi akan shafin ku na Facebook shine, wasu lokuta da dama za ka ga kana da mega mai yawa, amma bayan ka yi amfani da Facebook na ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ka ga wannan megar ta ƙare. To, wannan gaskiya yana samo asali ne akan rashin wasu settings da mutane da dama ba sa yi akan Facebook. Wanda hakan idan ka yi zai taimaka maka wajen rage shan data, ko kuma in ce hakan zai taimaka maka wajen tsaron datar ka. Abu na farko da zaka yi shine zaka danna wannan dige-dige guda uku. To, bayan ka danna shi kamar da kuke gani, zaka ja nan ƙasa. To, zaka zo nan inda aka rubuta data saver mode. Kun gane shi wannan gurin? To, kai zaka iya isko naka a kashe, zaka iya isko shi a kunne. To, idan ka isko shi a kunne, ka bar shi. Idan kuma ka isko shi a kashe, sai ka kunna. Misali, wannan kunna shi hakan zai baka, ko in ce hakan zai bada damar duk wasu abubuwa da shafi Facebook zai kasance ana haska maka su matakaita ba tare da an yi kayi asarar data mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci ba. To, abu na biyu kuma da yake da matuƙar muhimmanci, wanda kusan idan ka san shi zai matuƙar taimaka ma idan kai har makallaci ne akan shafin Facebook. Misali, a ce ko lokaci kai kana shigowa Facebook kana kallon foto da bidiyo da dai sauransu, to sanin wannan gaskiya zai matuƙar taimaka maka fiye ma da yadda kake tsammani. To, abin da nake so ku fahimta, ko kuma in ce nake so in nuna muku shine, misali, bayan ka shiga wajen ɓangaren bidiyoyi, za ka ga ga bidiyoyi dai kala-kala haka normal dai masu kyau. To, akwai lokuta da dama zaka ga bayan ka shiga cikin bidiyo kana kallo, sai ka ga bidiyon ya yi duhu. Misali, bidiyon bai kalluwa da kyau, sai ga ɗan yi dishi-dishi. To, gaskiya hakan yana samo asali ne da rashin setting da bin mai. Misali dai, abin da nake so ku gane shine, misali, bayan ka danna kan bidiyon, bayan ka shiga
body language पे लगाम रखना, उसे पता नहीं चलना चाहिए।
To, misali, bayan ka danna bidiyon, idan kana so ƙara mai haske, zaka zo nan gurin da yake parameter, kun gane shi, zaka danna shi, zaka danna wannan gurin. To, bayan ka danna, kamar da kuke gani, kai tsaye zai nuno maka nan. To, bayan ya nuno maka nan, sai ka zo nan gurin da aka rubuta quality ɗin nan, gashi, kun gani, sai ka danna shi. To, bayan ka danna shi, kamar da kuke gani, za ku ga ya baka wasu lambobi har da wani guri da aka rubuta automatic. To, kusan mutane da dama Facebook ɗinsu yana kan automatic ne, wanda hakan kamar ka bawa manhajar Facebook ɗin dama ne akan ya haska maka bidiyo a yanda yake ganin yayi. Kai kuma akwai lokacin da gaskiya kana so ka ɗan ga bidiyo yayi haske normal, ka dinga ganin mutane kwaran kamar ma hili, musamman ma idan kana amfani da babbar waya. To, sai ga kuma lokacin sai ga yana ɗan nuna maka bidiyon yana da duhu da dai sauransu. To, idan kana so ƙara ma bidiyon ka haske, zaka zo ka zaɓi wannan na ƙarshen ƙasa. Wannan ƙarshen ƙasa shine ƙarshen haske. Idan ka maido shi ƙarshen ƙasa, wannan zai kasance bidiyon ya hutu normal, ya yi haske ba tare da wani matsala ba. Idan kuma kana son hasken ya ɗan kasance tsaka-tsakiya ne ma, kana iya zaɓar wannan mai lamba 240 ɗin nan. To, a taƙaice dai in ce wannan gurare ne wanda zaka zaɓa. Idan ka zaɓi na ƙarshen ƙasan, zai kasance ƙarshen haske ne. Idan ka zaɓi na biyu kamar wannan kenan, to zai kasance hasken bai kai na wancan mai 480 ba. Da fatan dai kun fahimci karatun dalla-dalla. Idan kuma ka bar shi a automatic kawai, zai kasance manhajar Facebook ita ce za ta ga wannan bidiyon ya kamata ta haska maka ita haka. Almahu ko ta haska maka ko bidiyon ya haske ko duhu, duka dai normal. Amma dai kawai a taƙaice dai, idan kana so ka ƙara ma bidiyon ka haske, kawai nan za ka shigo. Bayan ka shigo a nan, za ka zaɓa, ka zaɓi wannan ko wannan ko wannan. Gaskiya wannan guda ukun dole ka zaɓa a cikin su, zaka bidiyon ya haske normal. Idan ma kana so ƙarshen haske, kawai za ka zaɓi wannan ne. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ƙara ma bidiyo haske a Facebook ba tare da matsala ba.
Kuma da bidiyo da abu na baya da muka nuna muku shine yadda za ka ɗan rage shan data. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Mun gode.
Duka dai anan za mu kawo ƙarshen bidiyon wannan. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, da fatan kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Ga wanda suke da tambaya ko kuma wanda suke da shawarwari akan irin bidiyon da muke dora akan shafinmu na Facebook da YouTube, kuna da damar ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma shawarwarin da za ku iya bamu a comment. Kafin nan, kada ku manta da danna kalmar subscribe, sannan yi mana like. Mun gode.